Wanda suka halarci karatun mu jiya na masallacin Ɗan Fodiyo, mun ce ba za mu yi magana ba saboda ba mu samu yadda abin yake ba bit tafsiri, bayani daki-daki. Na san daga shekaran jiya zuwa jiya, na san kun waye gari an samu tashe-tashen hankula a Jos, a garin Bangu, Mangu, Mangu. Na san kun samu labari ana ta tashe-tashen hankula da rigingimu. Wanda jihar Filato, abun baƙin ciki. Ku duba ku gani, waɗanda mutanen da aka yi amfani da sunan ƙabilarsu aka sa ma sunan jiha, wai yau su ne kuma ake ganin cewa a jiha su baƙi ne. Yanda kaman Kano da aka sa mata Kano, wanda ke da alaƙa da Kano ana ce masa Bakano. Sai a waye gari, sai wasu su zo sai su ce gabaki ɗaya mutanen Kano ai ba baƙi ne ma, ba ma 'yan jiha ba ne. To wannan fa shine abin da yanzu ake a jihar Filato. An tashi sa ma sunan jihar Filato, wanda ko ƙwaya ka sha ka san Filato yana da alaƙa da kalmar Fulani ne. To wane dalili ya sa tun a farko aka sa ma jihar suna Filato idan ba ta da alaƙa da su Fulanin nan? Wane dalili? To yau sai aka waye gari, wanda jihar ma take ɗauke da sunansu, sai aka zo ana ganin cewa a'a, su baƙi ne, ba 'yan ƙasa ba ne. Wanda ba su da ɗauke da wannan sunan jihar ana ganin cewa su ne 'yan ƙasa. Wanda duk wanda ke rayuwa, in kana magana da su, za su faɗa maka unguwannin da yake na musulmi ne wasu guraren. Maganan indigene, akwai wani ɗan uwa da muke magana da shi, mutumin Yelwan Shendam ne. Ya ce yanzu akwai wasu yankuna a garin Jos baka isa ba ko a nan aka haife ka a baka indigene a matsayin ɗan ƙasa, wanda ya saɓa ma kuma dokan Najeriya. To na daga cikin matsalar da muke fama da shi, hatta doka a ƙasar nan, ɗabbaƙa ta ma ga waɗanda suka saɓa mata yana da wahala. To wannan shi wannan gwamnan na yanzu da aka kawo, yaron wancan tsohon gwamnan ne da aka zo aka yi ta rigima a baya, aka samu rashin zaman lafiya, shine Jonah. Shi kuma abin baƙin ciki sai aka ce wai lauya ne, masanin shari'a.
Yana da chamber nan.
Yana da chamber?
A nan garin.
A nan garin. To da Allah wanda ake ganin lauya ne masanin shari'a, da Allah ba su ba ne ya kamata su shiga gaba wajen abin da yake na doka ne sai an bi shi dan ƙasa ta zauna lafiya? Shi wannan gwamnan da ya tafi, shi wannan Simon Lalong ɗin nan.
Samuel Lalong.
Ko ba komai daga cikin abin da za ka mai na insafi, mutane sun yarda cewa da ya zo an samu ƙarancin rigingimu a jihar Filato lokacin da ya zo.
sosai ma
Shi ya sa kuka ga daga cikin abin da wasu suke kyama, shi wannan Jonah Jang ɗin ya zo ya tsayar da ɗan takara a ce wai shi zai ci, saboda ana ganin dama tun da fitinanne ne, to duk wanda zai zo ya ɗauko ya tsayar takara ya ci, to sai an koma kuma fitina, wanda kuma gashi yanzu an koma. A ƙarƙashin wannan akwai Operation Rainbow, wanda ko kwanan nan akwai malaman da na ga suna kuka da ita. Ba fa zai yiwu ba a ƙasar nan ba fa. Kiran da muke yi a yanzu, ba kwanan nan aka ce an je an kama Bello Bodejo ba? Daga ciki me shi ne ya zo shi a matsayinsa na individual ya kafa ƙungiya ta sa kai ta tsaro, wanda ana ganin ya tattaka doka yin haka. To haka muke gani, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk aikin tsaron da soja bai iya yi ba, ɗan sanda bai iya yi ba, jami'an tsaro na DSS ba su iya yi ba. Maganan ka ɗauko wasu 'yan sa kai ka ce wai za su yi, maganar banza ce. To yanzu su wannan Operation Rainbow ɗin da ake ta magana a kansu, ana kuka da su, wanda cikin abin da ya kamata a ce an yi, gwamnatin tarayya ya kamata ta tashi ta soke wannan ƙungiyar sa kai ta Rainbow ɗin nan. Saboda cikin yanzu abin da ake magana ake zarge-zarge a kansu, na ji wasu malamai sun faɗa, daga ciki har da Malam Tukur Almanar, cewa motocinsu za a zo a yi musu fentin motar soja. Haka suke ko? Wanda na san cewa a doka yanzu Soja su kama ka da uniform ɗin da ba nasu ba, matsala ne ko ba matsala ba? To muna so mu sani, shin akwai wata ƙungiya ta tsaro a Najeriya da aka halatta mata ita kaɗai ta yi zo ta yi wannan? Sannan tun daga ran da aka kafa ita wannan ƙungiyar ta sa kai ta Rambo a Jos, aka ɗauki motoci aka bata, aka yi musu fenti irin nawa? Na soja. Don Allah faɗa mun, an zo an musu fentin motar soja, idan rigima ta taso, idan kun gansu, me za ku ɗauka? Ba za ku ɗauka cewa watakila jami'an tsaro ba ne suka zo kwantar da tarzoma? Sannan da aka tashi sai aka ɗauki 'yan addini ɗaya a jihar da take fama da matsala tawa, sai aka ɗauki wasu 'yan addini ɗaya wanda da insafi da adalci zatin da matsalar tsaro ake fama da ita ana so a magance ku, to a kira duka masu addinan, wace gudunmawa za su bayar don jihar ta yi mai. Amma wanda ya ɗauki 'yan addini ɗaya a jihar da take fama da rigima ta addini, kai ka san ba a shirya kawo ƙarshen rigima ba, wa inna ma kawai an shirya kawo ƙarshen wasu mutane ne. Sannan mu tambayar da muke yi shine, shin waye ya halatta ma ita wannan ƙungiyar a matsayinta ta sa kai tana iya amfani da wani identity wanda yake da alaƙa da jami'an tsaro na ƙasa? Mu tambayar da muke kenan, waye ba su wannan damar? Sannan jaridar Sahara Reporters ta buga a yau ko tsakanin jiya zuwa yau, sun ɗauko hoton coci cewa an ƙona. An gane? To tambayar da muke yanzu daga ciki, da suka ɗauko hoton coci kawai suka sa cewa an ƙona coci a rigimar nan. Lala, kafin a ƙona coci me aka fara ƙona? Ya ba su ɗauko sun haɗa ba don a gane cewa ɗaya kenan. Sannan yanzu da ake wannan, don girman Allah, duka kafofin yaɗa labaranmu ina suke yanzu? Kun ga su yanzu wannan suna da iko su ɗauko su ce an ƙona coci. Ba kafofin yaɗa labarai ba, ina manya-manyan ƙungiyoyinmu na addini, shafukansu? Wannan babu istisna'i, ban cire kowace ba. Tun daga dukkansu, wace ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyinmu na addini manya su suka ɗauko a shafukansu suka sa cewa gashi an ƙona masallatai, kamar yadda ita wannan ta ɗauko ta sa ta ce an ƙone coci? Na biyu, bayan wannan, don Allah, ina 'yan jaridunmu suke? Ko su 'yan jaridunmu ba su da wani aiki sai dai in abu ya shafi ƙwaƙulen binciken sirrin wani da aibin wani su su fallasa? Amma lokacin da za a cuci addini, a cuci al'umma, ba wata gudunmuwa da za su bayar. Ina 'yan siyasan mu suke? Ko 'yan siyasan mu kawai sojojin baka ne ta yadda su wanda za su yabe shi ya ba su kuɗi su kare mutuncinsa, mutuncin al'ummarsu ko uku? Eh, ina 'yan social media mu suke? Ai na san da yawa muna da 'yan social media. Wasu suna iya yin program live ko minti 5 kake da shi, wanda zai yi da Turanci ya yi, wanda da Hausa ya iya yi, a matsayin ga wata matsala tana faruwa. Saboda haka yanzu muna kira da 'yan siyasanmu da 'yan jaridanmu da 'yan social media mu da duk wani wanda yake da gudunmuwa da zai bayar, lokaci yayi da ya kamata ku fito ku yi kiraye-kiraye. Wannan ƙungiyar ta sa kai mai suna Rambo ɗin nan da take amfani da identity na jami'an tsaro na ƙasa, wanda aka ɗauki ɓangare ɗaya a jihar da take fama da rigingimu na addini, wallahi a kira gwamnatin tarayya, lokaci ya da ya kamata a soke wannan ƙungiyar. Wannan shine abin da ya kamata kowa ya, amma mu daina ɗauka cewa fa matsala idan tana faruwa ga wasu ba matsala ba ce, lokacin da ta zo kanmu lokacin take matsala. 'Yan siyasa da 'yan boko, ina 'yan boko mu intellectual? Kaga mutum yana Turanci sai ka ce yashi.
Kuma daga cikin dabarar da suka yi ta Operation Rainbow ɗin, wani General Goya ne shine wannan ɗin abu. Ba za su ɗauki makami ba, ƙa'ida in sun kama mai laifi za su danƙa shi hannun hukuma ne. Ƙa'ida a yayin da aka tsara su kenan. Wannan shine in sun kama mai laifi su danƙa shi hannun jami'an.
To ka gani, mutane suna kuka da su, wanda ko a wannan rigingimun da ake akwai guraren da za ka ga motocin jami'an tsaro, sai ka ga nasuwa motocin haɗe da jami'an tsaro. Ina 'yan bokon mu suke? Ba za su iya hawa social media ba su yi Turanci?
A aika saƙo cewa ga wani abu yana faruwa na cutar jama'a da ake yi. Ba za su iya ba. Ina 'yan social media masu ke wanda zai iya rubutu ya wanda zai iya fitowa ya hau program live ya fito yi. Amma fa abun fa da ake yi fa a Jos ya wuce ƙuna da iri. Saboda taron gamayyar ƙungiyoyin Fulani da suka yi a Jos ɗin nan kwanan nan, na gani sun riga sun fitar da maza, sun ce sun cire tsammani samun kowane irin adalci daga shi wannan gwamna na yanzu. Saboda me? Gwamnan yana nuna cewa Fulani su ne 'yan ta'adda. Kuma in an ce Fulani ba ana nufin su kaɗai ba fa, ana nufin cewa al'ummar musulmi. Ku duba ku gani ta'addancin da suka yi. Janar Alkali Idris da aka kashe shi a nan suka jefa shi ruwa. Lalla yanzu har yanzu wace kotu kaga ana shari'a da mutanen nan saboda sun kashe janar na soja? Eh?
Suna shari'a.
Eh? A ko ana yi magana ce ta banza. Eh? Inda da ne kai ka isa kai masu soja haka? Ai aje a tambaya a lokacin Zaki Biam, lokacin Obasanjo da wannan kabilar Tibi suka je suka kashe soja.
Zaki Biam.
Ai an ga abin da suka je suka yi musu. Ka gani? To yana magana wannan su ne masu kai har-hare, su ne masu kashe mutane, su ne 'yan waɗanda ba sa son zama. Gwamna fa ya riga ya ɗauki ya yi takin sa, yana nuna cewa su ba 'yan ƙasa ba, su baƙi ne. Dan Allah, a lokacin da gwamnan jiha ya riga ya ɗauki wannan matsayin, ya ayyana wasu mutane su ne ba sa son zaman lafiya, su ne ba 'yan jiha ba, su ne 'yan ta'adda. Sannan a daidai lokacin da mutanen da yake ƙoƙarin ya ba kariya su kuma nasu ta'addancin ya bayyana. Yanzu ba mutane sun taɓa fitowa ba daga Bauchi, ɗaliban Malam Ɗahir da Bauchi, hanya ta biyo da su Jos, mutum 30 lokaci da aka kashe su. Shi wannan ya isa ya ce shi kuma wannan abin da aka yi daidai ne? Ko a'a, al'ummar musulmi su yayin da ake tuhumar su da wani abu shine ta'addanci, lokacin da aka yi musu wani abu su lokacin an musu ba ta'addanci ba ne, daidai aka yi. Ai da ya zo yana gwamna ya kamata ya ce to mutanen da aka kashe a wancan lokacin, duk da ba gwamnati na ya faru ba, haƙƙi ne gare ni in binciko me ya faru sai na hukunta su. Sai mu gane cewa kai adali ne, munsifi ne. Kuma yanzu irin wa'annan abubuwan fa ragowar gwamnonin suna kallo, sawa'un wanda suke kai da tsofaffi. Alaysa minkum rajulun rashid? Inda Allah duk cikin ku ba wani mutum da ya san ya kamata da ya kamata a tashi a tsayar da abin nan. Mu a ragowar jihohinmu inda al'ummarmu take da ƙarfi, shugabanninmu suna iya ƙoƙarin su don su ga an zauna lafiya tsakanin musulmi da wanda ba ba. Amma dan me za ku bar su a jihohin da ake ganin cewa kamar su suke da yawa, ana kawo policy kullum na rashin zaman lafiya a jiha, sannan ku zura musu ido? Eh, to wannan ita ce maganar da yi. Duk wani abu marasa kyau haka suke faɗa, sai ya ɗauko sai jingina ga al'ummar musulmi, sai ce ita ta yi, ita take da. To dan Allah, lokacin da za a ce maka gwamnan jiha sukutun ya riga ya ɗeba tsammani, ya yi tafinsa, ya ce ya riga ya hukunci ga wasu mutane, ya kake tsammanin za a samu zaman lafiya? Ba za a samu zaman lafiya. Shi yasa maganar sulhu da muke ta magana, ko sulhu za a yi a lokacin da duk ake samun rikici da wasu mutane, to a yi shi akan asasi na gaskiya, sai Allah ya taimaki waɗanda suka yi sulhu. Amma sanda ku duk kuka zo kuka gina sulhu akan cin amana da yaudara, wallahi Allah ba zai taimake ku akan shi ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Da haka farko mutane suna buƙatar addu'a wanda wannan abin ya ritsa da su. Sannan dole waɗanda ya kamata su yi abin da ya kamata su tashi su yi. Kowa yana da gudunmawar da zai bayar a nan gurin. Wanda yake da shafi zai yi rubutu ya je, wanda zai yi program lab ya je ya yi, wanda ya iya turanci ya hau ya watsa turanci ya ce wannan abin dole. Amma wallahi a zauna haka abin nan kawai kowa ya kama hannu. Masifa kana jiran wai sai ran da ta zo kanka ita ce masifa, ran da ta zo kan wani ba masifa ba ne. Idan mutanen Jos kana fira da su suna faɗa maka irin bala'in da suka sha a baya, wanda wannan bala'in ne yake sawa kaga mutum shi ma ya tashi idansa ya ƙeƙashe, bai jin tsoron duk wani bala'i. Sai da ta kai kaga wani lokaci za a zo a yi rigima, a ɗibo gawakin mutane yadda ka san za a tafi bola, wayan a zubar, wayanda abin ya shafa a kira su a zo a zauna a sha shayi a watse, ba wani mataki da za a ɗauka. So mutane suka ga to fa dole su nemo wa kansu mafita.
Wannan shi na to mun ba mu yadda da idea cewa wai 'yan ƙasa kowa ya nemi makami ba don ya kare kanshi. In ba haka ba, jami'an tsaro a ƙasa ba su da amfani. A'a, abin da ake da shi na adadin jami'an tsaro a ƙasa, dole gwamnati ta buɗe a ƙara ya zama adadin yana da yawan da zai iya kare 'yan ƙasa. Amma barin makami a hannun ɗaiɗaikun mutane, wallahi yana da mugun haɗari. Sannan kuma dole daga cikin abin da in dai ana so a magance tsaro, ba yaudaran mutane za a ci gaba da yi ba. Yanzu ba kwanan nan na ji ana cewa wai albashin ƙaramin ma'aikaci ba, jami'in tsaro, wai 47,000 ne? Eh, ni dai haka na ga ana faɗa.
Haka ne ma.
Dubu arba'in da nawa? Da bakwai. Eh, albashin da ko buhun shinkafa yanzu ba zai siya mai ba, kuma ka ba shi dogo bindiga ya rataya, kuma ka ce ya kawo tsaro, sai dai tsare kansa in hali ya yi, ko kuma sai kowa ya jira hatta ya ƙadi Allahu amran kana ne. Wallahi mafi karanci yanzu jami'an tsaron nan ƙanana matakin farko, albashin da ake ba su yanzu suna buƙatar ninki huɗu ne. Ninki na yanzu ana maganar buhun shinkafa fa ya kai 60,000 da wani abu. Eh, to dan girman Allah ka faɗa min yadda za a yi tsaro a ƙasa ga wanda ka ɗauka ka ce ya tsare mutane, albashin da kake bashi a wata ko buhun shinkafa ƙwaya ɗaya ba zai siya mai ba. Eh?
Ba zai sayi wake ba ma, wake 1,300.
Ba zai
Ni na je na sayi ne ai, ba labari ba.
Wato shi kansa wake ne.
A to, mai cin wake ya shiga uku.
Allah ya sa mu dace. Wa bi hadha al-qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.